To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka rabu da ku, za mu je hutun rabin lokaci. Muna tare da Malam Yakubu Isa Kumo a inda muke tattaunawa da shi game da abin da ya shafi tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim, inda bayani ya kai bayani cikin salon da Annabi Nuhu yake kiran mutanen shi a kai. Akwai salo na ainihin kwaɗaitarwa, har ya umarce su su zama masu istighfari da tuba, za su samu falala na ainihin istighfari, Allah zai ba su dukiya da 'ya'ya da makamantansu. Alagafata Malam Yakubu, ka fara bayani game da ainihin falalar istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance nan istighfari a yini so 100. Sai ne maka tambaya game da ainihin mu da muke laifi, idan muka tashin istighfari za mu yi shi fiye da 100 ko za mu taƙaito a kan 100? Sai ka fara bayani da cewa shari'ar musulunci ta kasa ainihin ibadu gida biyu. To ina so ka ɗaura daga inda ka tsaya.
To alhamdulillah rabbil alamin. Kamar yadda muka faɗa kafin a je hutun rabin lokaci, muka ce akwai ambaton Allah da ake yi wanda shari'a ta kasa su kashi biyu, wanda ake cewa mutlak, a sake kenan, bi ma'ana mutum zai yi a duk lokacin da yake so, sannan kuma a iya adadin da ya ga dama.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai muƙayyad wanda shari'a ta ce a yi kaza. Kamar misali idan mutum ya sallame daga sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum bai daura akan wani abu ya ce a ai ni ina jin ƙarfin jiki ko ina jin daɗi zan ƙara na yi da yawa. Wannan shi ake kira bidi'a, ka kirkiro wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, kuma bara a karɓa ma ba duk yawan shi dukkansa, domin saboda babu wani abu da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyau, domin saboda daga wurin Allah madaukakin sarki yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka irin waɗannan wanda shari'a ta tsara su, addu'o'in da ake da safe ko wanda ake da yamma ko wanda ake idan za a kwanta ko idan an zo shiga mota ko shiga banɗaki ko fita ko shiga masallaci ko fita ko shiga kasuwa da sauransu, irin waɗannan duk mutum bai ƙara su akan yadda shari'a ta ce a yi su ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma duk da haka kuma akwai
Mutlaq.
mutlak, bi ma'ana wanda yake sake. Daga ciki akwai shi istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai takaita ba, bi ma'ana a cikin rayuwanka da zaka yi na cikin awa 24, duk lokacin da ka samu sarari zaka yi ta yin istighfari, zaka yi ta ambaton Allah, zaka yi ta shi neman tuba.
Za ka ta yin istighfari.
Istighfari neman tuba ne, bi ma'ana kana neman Allah madaukakin sarki ya gafarta maka zunubanka. Gafarta zunubai kuma shine Allah madaukakin sarki ya kankare su, ya suturte su, ya kare ka daga cikin sharrin su, domin saboda suna da sharri.
Allahu akbar. Ƙwarai gaske.
Yau za su jawo mutum sharri, sammai kansu suna so masu faɗo akan mutane saboda laifin da ake yi.
Subhanallah.
Amma Allah madaukakin sarki saboda yafiyansa da haƙurinsa yake riƙe su.
Subhanallah.
Allah madaukakin sarki yake cewa takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda.
Hadda.
Kaga samai suna so su rikito su faɗo ma saboda an ce Allah yana da ɗa, amma Allah madaukakin sarki yana riƙe su.
Subhanallah.
A wata aya Allah madaukakin sarki yake cewa ƙarshen Fatir, inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah madaukakin sarki yana riƙe samai da ƙasai saboda kada su gushe, kada su digirgije su faɗi akan mutane. Allah ce wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, inda za su gushe ko su faɗi ko su rikirkite ko su tsatsage, to in amsakahuma ai ma amsaka, ba wanda ya isa ya riƙe su banda Allah.
Subhanallah. Zalata. Allahu akbar.
Innahu kana haliman ghafura. Allah madaukakin sarki ya kasance mai haƙuri ne sannan kuma mai yafiya.
Allah.
Saboda haka idan mutum ya roƙi gafara a wurin Allah madaukakin sarki, to kaman ya roƙi Allah madaukakin sarki ya suturta masa wannan laifin, ya kare shi daga sharrin laifin, sannan kuma ya ainihin gafarta masa, sannan kada ya kama shi da ranar tashin alkiyama.
Wannan laifin. Na'am.
To saboda haka ya halatta a cikin awa 24 koyaushe ka yi ta yi komin yawansa, ƙofa a buɗe take.
Kai ta yi. Allahu akbar.
Sannan kuma banda shi za ka iya caccanjawa istighfari, banda cewa astaghfirullah astaghfirullah, za ka iya cewa tuba, za ka iya ambaton Allah, za ka iya kaza.
Na'am.
Shi ambaton Allah daɗinsa shine
Wato amma alaga ta malam, gabanin ka shiga wannan bayanin, idan na fahimci bayaninka, wato wajen istighfari ko kuma zikiri ya kasu kashi biyu, akwai mutlak, akwai muqayyad.
haka ne.
Wato akwai wanda aka ididdige shi aka ce ka yi kaza, akwai kuma wanda aka bar shi a buɗe. Da haka idan za mu dunkula bayanin, wato duk zikirin da aka ce aka umarce ka da irgawa, to kar ka wuce adadin.
Haka ne.
Wanda kuma ba a ce ka irga ba, to za ka yi ƙofa a buɗe.
Ƙofa a buɗe take.
Da haka yanzu ya tabbata a cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya gama sallah yana yin istighfari so uku: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Da haka a sunna ba zan yi bakwai ba ko 10 kenan.
Ba za ka yi ba.
Ba zan yi ba. To amma haka kawai na in na haka na yi laifi.
Ba za ka yi. In kai ma ka yi laifi kuma ba za a karɓa maka ba.
To amma yanzu kawai haka ina zaune sai na tuna laifina, zan ta yin istighfar, in ce astaghfirullah, astaghfirullah, 20, 30, 40, 50, 100, 300.
Haka ne. Kuma nan ma ba a so ka ya zama na kullum ka ce kai 100 kawai za ka yi, ka tabbatar da shi haka, saboda kamar ka kirkiro wani abu ne a addini.
Haka ne bayanin yake. To, to.
Yau ko da misali ka ce kawai ni 100 kawai zan yi ta yi, ko kuma 300 uku zan yi ta yi, ko dubu dubu zan na yi kullum, ko 1333, ko 333, ko uku uku, ko biyar biyar, ko
Kawai dai ka bar shi a buɗe. To. Sai dai in shari'a ce ta ce ka yi kaza.
sai ka yi abun da shari'a ta faɗa.
Na'am.
Amma kai da kanka ba za ka ƙirƙiro wani namba ba, sai ka bashi haka ka tabbatar da shi. To wannan ma wai duk abun da ake so a nuna ma shine Allah maɗaukakin sarki fa baya karɓan aiki sai ya dace da abubuwa guda biyu: an yi wannan aikin saboda Allah, sannan an bi karantarwan annabi akan wannan aikin.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yauwa, to shi yasa kamar yadda na faɗa, yadda shi ambaton Allah yake da daɗi shine duk mutumin da yake ambaton Allah, to Allah maɗaukakin sarki zai biya masa buƙatunsa ba tare da ma ya roƙe shi ba.
Na'am.
Saboda haka kaga zaka iya istighfari, zaka iya haɗawa da hailala, zaka iya haɗawa da hamdala, zaka iya haɗawa da ainihin komi da komi na azkar wanda suka tabbata, ko kuma ambaton Allah wanda suka tabbata a sunna, zaka haɗa da su.
Allahu. Hauƙala.
Balma Allah maɗaukakin sarki kamar yadda ya zo a hadisi yana cewa duk wanda ya shagaltu da ambatona, to zan ɗaga darajansa, zan kankare masa zunubansa, zan biya masa bukatunsa, zan masa kaza, zan masa kaza, sannan kuma da ƙarshe ya samu sakamakon aljanna.
Allahu akbar. Allahu. Allah ka ba mu.
Amin, amin. To shi yasa saboda muhimmancin sa shi ambaton Allah maɗaukakin sarki, kaga hatta yanzu idan muna magana ne akan istighfari, to Allah maɗaukakin sarki shi yasa ya shar'anta yanzu misali idan za ka yi sallah, daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, idan mutum ya kabbarta kafin ya fara karatu zai ce Allahumma ba'id baina Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib wa naqqini min khataaya bil ma'i was thalji kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataaya bil ma'i was thalji wal barad.
Na'am. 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 Baini wa baina khataayaya. Na'am. Kama yana abyad min ad-dami. Wal barad.
Kaga wannan ma duk kana roƙon Allah madaukakin sarki ya wanke ka daga ainihin zunubanka ne.
Na'am.
To saboda haka istighfari abu ne wanda fa'idodinsa ba za mu iya takaita fa'idan istighfari a wannan zaman da za mu yi ba.
Anan. To algatu malam, ɗazu ka ɗan fara bayani game da nau'ikan istighfari. Gabanin in maka wannan tambayar, wai menene ma istighfarin tukunna? Shin akwai wani lafazi ko wata kalma ta musamman wanda ita ce istighfari? Domin sau da yawa zaka ga wasu masallatai idan an ga masallaci sai a ce istighfari goma goma, sai ka yana cewa istighfari, istighfari, istighfari har guda 10.
To kamar yadda muka faɗa a baya, istighfari shine neman gafara, shine astaghfirullah.
To ba istighfari mutum zai ce ba, sai dai mutum ya ce
Mutum ya ba istighfari zaka ce ba. Wannan ai za mu ce kamar misali sunan abun ne, amma asalin
aikin.
aikin shine astaghfirullah. Ita kuma dama a kalma na larabci kullum idan alifun da sinun da ta'un sun karu akan kalma, to ma'anansa talab ne, nema.
Na'am. Na'am.
Kaga ghafara kuma daga ainihin astaghfirullah kenan, talabul maghfira, mutum yana neman Allah maɗaukakin sarki Yauwa, malamai sun yi magana akan cewa to tuba da istighfari abu ɗaya ne.
Na'am. Ya gafarta mishi. Na'am.
Yauwa, kamar misali astaghfirullah wa atubu ilaihi.
Na'am.
Yauwa, tuba da istighfari abu ɗaya ne. Wasu malamai suka ce dukkan su za su iya wakiltan, bi ma'ana duk inda aka samu tuba an samu istighfari, duk inda aka samu istighfari an samu tuba.
Junansu.
Wasu malamai kuma suka ce a istighfari shine ka nemi Allah maɗaukakin sarki ya gafarta maka zunubanka da baki.
Na'am. Na'am.
Tuba kuma ka tubu daga laifukan da kake yi da zuciyanka da gabanka.
Ka bar wannan laifin.
Yauwa, ka bar wannan laifin.
Na'am.
Wasu malamai kuma suke ganin cewa a'a, tuba da istighfari shine duk mutumin da yake laifi ya kaucewa hanyar da ya kamata ya bi.
Allahu akbar.
To na farko ana buƙatan ya yanko kwana tukunna, ya dawo.
Ya dawo.
To yanko kwana nan ita ce kama a ce tuba. Istighfari kuma shine ya bar abun kwata-kwata. To haka dai, amma abubuwan duk suna da ainihin alaka da ainihin juna.
Na'am.
Kuma kamar yadda muka faɗa, banda faɗan astaghfirullah wa atubu ilai da sauransu, duk ka zo ka nuna Allah bayan ka bar laifinka, ka nuna Allah maɗaukakin sarki ainihin gazawanka da kuma tabbatar da laifinka, shi ma wannan hanya ce ta tuba.
Da junansu. Allahu.
Kamar yadda Annabi Yunus lokacin da ya shiga cikin kifi ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Subhana.
Bi ma'ana ya yaba Allah da kalmar da babu wanda ta kai ta, sannan kuma ya tabbatar da ainihin laifi wa kansa.
Allahu akbar.
To irin waɗannan da makamantansu, Da kuma dukkan ambato da muka faɗa da yawa, duk suna taimaka mutum wurin Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa zunubansa.
Allahu akbar. Na'am.
Allah ma cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima.
Ma tunhauna wa nudkhilukum mudkhalan. Na'am.
Idan muka bar manyan laifuffuka, to ko ba mu tuba ma Allah zai yafi mana kanana, ballantana a ce mun bar manya sannan kuma mun tuba wa kanana kuma mun yi ƙoƙarin barin su.
Kuma ne mutuwa. Allahu akbar.
Yau bi ma'ana abin da nake nufi ba wai mu doge akan kanana ba, ba na nufin haka.
Na'am.
Abin da nake nufi shine duk wanda ya bar manyan laifuffuka, to kanana da yayi to Allah zai kankare masa.
Allahu akbar.
Ballantana ya bar manya ya bar kanana kuma yana ƙara roƙon Allah, to sai Allah maɗaukakin sarki ya ta ɗaga darajarsa, ya ta ɗaga darajarsa.
Nurin ala nurin kenan. Na'am. To Allah ga malam, kamar yadda ka ambata, mutum wajen tuba zai iya cewa astaghfirullah wa atubu ilai. Shin akwai wani zikiri wanda yake shine babba ko kuma wani musamman ko kuma wani istighfari, ko dai duk inda ka ji istighfari guda ɗaya ne, ko akwai bambanci a tsakaninsu? Abin da ke nufi, akwai bambancin falala a cikin istighfar, neman gafara Allah?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'o'in da ya karantar da mu, wanda har yana daga cikin azkar da ake yi ko addu'o'i da ake yin su da safe, tunda akwai addu'o'i da ya kamata musulmi, dukkan wani musulmi yana yi da safe ko da ainihin yamma.
Na'am. Na'am.
Ya karantar da mu cewa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi dhanbi abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
Na'am. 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 Bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Na'am.
Wannan shine ake gaya sayyidul istighfar.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa daga cikin addu'o'in da za mu na yi, ya kamata mu na yi wannan addu'a: Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne ubangijina, la ilaha illa anta, babu wani abun bauta mafi cancanta da gaskiya face kai, khalaqtani wa ana abduka, ka halicce ni kuma ni bawanka ne.
Da safe. Allahu akbar.
Bi ma'ana kai ne ka halicce ni, kai ne ka mallake ni, kai ne kake ainihin tarbiyyantar da ni.
Na'am.
Wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, ni kuma ina kan alƙawarinka daidai iyawana, daidai gurgudu, domin saboda na bauta maka da kuma don saboda Allah maɗaukakin sarki ya riƙe alƙawari da tsakaninsa da dukkan halittu akan cewa kamar yadda muka faɗa a zamamakin da muke kafin wannan, wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum alastu bi rabbikum qalu bala wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala.
Na'am. Mastata'tu. Na bauta maka da Allahu akbar. Dhurriyyatahum. Allahu akbar. Anfusihim alastu bi rabbikum.
Saboda haka a wannan addu'an mutum yana tabbatar da ainihin na farko alkawarin da suka yi tsakaninsa da Allah, yana iya kokarinsa, sannan kuma ya tabbatar da ni'imomin Allah da ba su da iyaka a kansa, sannan kuma ya tabbatar da zunubai da laifi da yake yi, sannan kuma daga ƙarshe yana roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa domin shi kaɗai ne mai gafara.
Gazawar shi. Allahu akbar.
To wannan ita ne ake gaya sayyidul istighfar.
Na'am.
Amma banda wannan akwai azkar da yawa ko kuma ambaton Allah da yawa wanda yana da kyau a ce mutum yana yin wannan, yana yin wannan, yana yin wannan. Kuma abin da zai ƙara nuna ma girman istighfari shine kamar yadda muka ce gashi na an ambata a bayan sallah, Allah madaukakin sarki cewa hatta aikin haji, idan an dawo daga aikin haji, fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda mash'aril haram wadhkuru kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah.
Na'am. Wasta Allahu akbar.
Kaga Allah madaukakin sarki yana nuna mana ƙarshen ibadoji, saboda babu wanda ya isa yayi abun da Allah yake so 100% ko ya bautata Allah yadda ya cancanci a bautata masa.
Na'am. Allahu akbar. Ɗari bisa ɗari.
To shi yasa daga ciki ake cewa mu ainihin roƙi gafara ko da mun yi wasu kusuri, gazawa da wasu abubuwa a cikin ibadun da muka yi kafin wannan, to Allah maɗaukakin sarki zai ainihin gafarta mana.
To Allah ya gafarta mana. To Allah gafarta malam, cikin dai wannan falalar da muka ɗosano daga kisar Annabi Nuhu ta faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara, shi ya jawo mu ga waɗannan bayanan.
Haka ne.
Shi dai wannan istighfarin ka ambaci sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta.
La ilaha illa anta khalaqtani.
Wato wannan zikirin shine wanda manzo Allah yake cewa idan mutum ya yi shi da safe ya mutu a wannan yini dan aljanna ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma idan ya yi wannan zikirin da yamma idan ya mutu dan aljanna ne shi.
Ya mutu a daren
Kaga wannan yana ƙara fito mana da falalar ainihin istighfari, wato musamman shi wannan Allahumma anta rabbi din, wanda yana ga cikin sunna a yi shi da safe kuma a yi shi da maraice.
da yamma.
Kuma ina ganin wannan zikirin yana nan abu ne mai sauƙi, domin mai yiwuwa masu kallon mu da sauraron mu za su ce to ina zan ga wannan zikirin dan in haddace shi. Ina ganin yana nan a cikin littafin Hisnul Muslim da makamantan littafai irin su azkar na Imam Nawawi da makamantansu.
Hisnul Muslim da na Ibn Taymiyyah da sauransu.
Na'am. To algafta malam, ka fara koro bayani game da istighfari bayan ayyukan da'a.
Misali, mutum ya gama sallah an ce istighfari. Mutum ya yi aikin hajji an ce istighfari.
An ce istighfari.
To Allah ya ji kan iyayenmu ya gafarta musu.
Amin.
Musamman iyayenmu mata suna da wani ɗabi'a. So da yawa za ka ga mata iyayenmu muna tare da girmama su da mutunta su da jin su da muke a cikin rai. So da yawa suna wani ɗabi'a, sukan fara yin istighfari kafin su saba ma Allah. Za ka ga wani lokaci mace ko magana za ta faɗa mara kyau sai ka ta ce Allah na tuba,
Sai ta
sai kuma ta yi laifin. Wannan yana nuna mana mutum ya gabatar da tuba ne gabanin laifi, ko mutum ya gabatar da laifi sa'an nan ya tuba, ko mutum, domin abin da ya sa ne wannan tambayar, na ga mutumin da ya je aikin hajji ya tsayuwa Arafa, ko bayan ya sauko daga Arafa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar man cewa duk wanda ya tsayuwa Arafa Allah ya gafarta mai zunubin shi.
sai bayan da ya so
Aka ce ya gangaro ya tafi Muzdalifa, thumma afidu min haythu afada nasu, sai kuma aka ce wastaghfirullah.
haka ne.
Sa'annan ga mutum yayi sallar farilla ya ƙare, kuma an ce istighfari.
Haka ne. Haka ne.
To wani ta'aliki za ka yi mana, wani ƙarin bayani za ka yi mana?
Idan na fahimci maganarka, kana nufin cewa yaushe mutum ya kamata ya istighfari kenan.
Yaushe kamata ya istighfari? Lokacin da ya niyyar yin laifi zai istighfari ko ya al'amarin yake?
Eh. Malamai suna cewa wannan istighfari ko neman tuba kuma mutum yana cuɗanye da laifi, ko kuma kaman irin wannan sura da ka kawo, kafin ma mutum ya yi abun ya yi istighfari, to kusan izgili ne ma wa ainihin addini, da kuma mutum ya zamana zai tuba kuma yana dogewa akan abu.
Na'am. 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 Subhanallah.
Yauwa, to amma lokutan da ya kamata mutum ya yi istighfari shine ana son idan Allah ya, tun da dama Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu, sannan kuma ya kaddarawa da hikimansa da iliminsa da ƙudurarsa cewa shaiɗan ya jiri yauwa yana gudu a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudu a jikinsa.
Na'am. Ibn Adam majrad dam.
Bi ma'ana dole dukkan mu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi, dukkan ku masu laifi ne, mafi alherin mai laifi shine wanda ya tuba.
Ne mai tuba?
Bi ma'ana wanda Allah ya sa ya afka ma laifi, to yana gama laifin, yana ɗaya daga cikin lokutan da ake so a tuba a koma ga Allah shine bayan gama laifi.
Na'am. Na'am.
Shi yasa Annabi Adam alaihi salatu wasalam lokacin da ya ci itaciya,
Da Allah ya hana shi.
take fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alaihi qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Kalima. Fataba alaihi. Allah kuna.
Annabi Musa alaihi salatu wasalam lokacin da ya shiga Madiyana, yawa lokacin da ya fito yana son tafiya Madiyana, ko kuma wannan abun ne sanadin tafiyansa Madiyana.
Na'am. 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 Madina.
Wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi fastaghathahu alladhi huwa min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la.
Min ahliha. Wa hadha min adu. Min amali shaitan. Faghfara Allah. Allahu akbar.
Annabi Musa yayin da ya kashe wani ba da niyyar kashe shi ba, wajen rabon fada, ya zo raba su fada, ya ainihin dundi wannan ko ya masa kulli kamar yadda ake fada, ya dunkula hannunsa ya buge shi ba da niyyar kashe ba sai ya mutu.
Na'am. Wajen rabon fada. Na'am. Na'am.
Take sai ke cewa rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina, faghfir li, ya Allah ka gafarta mi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya ce faghfara la, sai aka gafarta masa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka yana ɗaya daga cikin wuraren da ake so mutum ya yi istighfari shine bayan yawa.
Yayi laifi.
Allah ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun.
Zakarullah. Allahu akbar. Wa lam yusiru wa hum ya'lamun. Na'am.
Sune Allah maɗaukaki yana lissafo ainihin mutanen kirki, daga ciki yake cewa su ne wanda idan suka aikata wani abu na alfasha ko laifi ko suka zalunci kansu sai su tuna da Allah.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Da sun tuna da Allah sai su nemi gafaran abin da suka aikata.
Allahu na'am.
Ba wai kafin ma ka yi ba ka tuba sannan kuma sai ka zo ka yi. A wannan kuskure ne.
Allahu akbar. Na'am.
Sannan kuma har ila yau wuraren da ake so mutum ya yi istighfari, duk da cewa koyaushe ƙofa a buɗe take kamar yadda muka faɗa, to amma wuraren da suka fi yauwa waɗannan su ne muke faɗa da ka yi laifi bayansa ka tuba, ba wai kana cikin yin laifin kuma kana tuba kuma kana ci gaba ba, ko kuma kafin ma ka yi ka tuba kuma ka yi.
Na'am. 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 Ka tuba. Na'am.
Yau shi yasa malamai suke bambanta amsa ta fatawa idan aka zo aka tambaye su. An zo an tambayi Ibnu Abbas mene hukuncin wanda ya kisa, kaza kaza Allah zai yafi masa, yace Allah zai yafi masa ya tuba kaza kaza.
Na'am.
Wani kuma ya zo tambaye shi yace Allah bai yafi masa ba. Bayan waɗannan sun tafi ake tambaye sa ya haka, Ya ce wanda ya tambaya da farko daga cikin fahimtarsa ya fahimci cewa shi ya riga da ya aikata abun ne kuma ya yi nadama. Amma wanda ya tambaya daga ƙarshe yanzu yake son yin abu. Yau saboda haka kuskure ne babba, sannan kuma ya saba wa ainihin ka'ida na karɓan tuba, shine ainihin mutum ya doge a cikin abu.
To sai aka ce mai.
Duk da cewa duk lokacin da ka yi laifi kuma za ka tuba, duk lokacin da ka yi laifi za ka tuba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kofan karɓan tuba a buɗe take har rana ta fito ta yamma.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Sannan Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a hadisul qudus yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya shimfiɗa hannayensa da daddare saboda karɓan tuban waɗanda suka yi laifi da rana. Haka ya shimfiɗa hannayensa da rana saboda karɓan tuban waɗanda suka yi laifi da daddare.
Allahu akbar. Na'am.
Yauwa, sannan Allah ya faɗa wabil asharihum yastaghfirun, yana magana mutane kirki suna neman gafara a dab da lokacin sallan asuba
Yastaghfiruna. Bayan kuma sun kwana suna sallah. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asarihim yastaghfiruna.
bayan sun kwana suna sallah. Wabil asharihum yastaghfirun. To ka gani, saboda haka waɗannan suna ɗaya daga cikin wuraren da su ya fi soyuwa mutum ya koyaushe ana neman tuba. To amma wancan da muka faɗa kuskure ne kafin ka yi laifi ko kuma kana cikin yin laifin ka yi ta tuba, to wannan izgilanci ne wa ainihin addini da Allah maɗaukakin sarki.
Na'am. To Allah.
Sannan har ila yau lokacin da ake ruwan sama, don addu'a tana karɓuwa.
Na'am.
Sannan lokacin da dab da kiran sallah ko bayan kiran sallah, yau da iƙama, nan ma Allah na karɓan tuba da addu'an iyaye da kuma ka yi wani aiki na alheri ka yi tawassuli da shi da sauransu da abubuwa da dama.
Allahu akbar. Tsakanin kiran sallah ta da iqama. To Allah ya dace da mu. Hakika malam ka koro bayanai game da abin da ya shafi istighfari, kuma da fatan yan uwanmu sun fa'idantu da wannan shi namu. Allah madaukin sarki ya anshi ibadar mu kuma ya saka maka da alkhairi. Ana nuna mun lokaci ya za mu dakata a nan, sai idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran lokaci, sauran rayuwa, za mu dora da ga inda muka tsaya. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan ana biye da mu a cikin wannan shi na mai albarka. Muna tare da Malam Yakubu Isa Kumo a inda muka kawo bayanai game da abin da ya shafi istighfar cikin kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim. Da fatan Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da alkhairan da suke cikin wannan shiri. Za mu tattara ina mu ina mu a nan mu tsaya, sai idan Allah ta'ala ya sa mana rayuwa a mako na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga sayyidina Nuhu da nai jama'a su kamar wargi, suka saɓi makagen suka da su tarwaɗa ga bargi. Kai ne fa kai marwahayin ƙira da haye jirgi, suka dinga iyo kan ruwa su ba su kai ga nutsewa ba.